Kashe a harin da 'yan bindiga suka kai wa wani gari da ke ƙaramar hukumar Anka.
Da safiya ta waye yau da safe muka kira waya, muka samu alƙaluman cewa an samu gawa 20. Bayan awa ɗaya kuma aka sake kira, aka ce yanzu an ga wasu gawaki cikin daji, an samu gawa 41.
Iya kiyasta ma da waken suya sakamakon kwana 2 ban niƙan gyaɗa ba, na kawo mota ɗaya na ajiye, gashi nan da zummai yau zan ɗauka. A taƙaice da injin mu da rumfa waken da yake ciki da kayan mu, a kiyasta za 50 asarar da nai.
Akwai kuma rahoto kan hukuncin ɗauri da wata kotun soji a Kamaru ta yankewa wasu sojoji uku da wani ɗan bindiga. Amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Ƙasashen Turai mafiya ƙarfin soji sun amince su yi aiki tare wajen ƙirƙiro na'urorin kare sararin samaniya masu rahusa a yayin da Rasha ke ci gaba da mamayarta a Ukraine kuma ake samun damuwa game da rashin baiwa ƙungiyar NATO muhimmanci da Amurka ke yi. A yayin wata ganawa a birnin Krakow na ƙasar Poland, ministocin tsaron gamayyar ƙasashen mai suna E5, wato Jamus da Faransa da Birtaniya da Italiya da kuma Poland, sun ce za su zuba jari wajen samar da na'urorin kare sararin samaniya da kuma jirage marasa matuƙa masu amfani da ƙirƙirar basira domin ƙarfafa tsaron ƙasashen NATO. Ministan tsaron Birtaniya Luke Pollard ya ce tsaron Turai na da mahimmanci a wannan lokaci. Sifaniya ta ce za ta buƙaci Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ɗage takunkuman da ta sanya wa mai riƙon shugabancin Venezuela Delcy Rodriguez bayan ta sanya hannu kan dokar yin afuwa domin sakin ɗaruruwan fursunonin siyasa. Ms. Rodriguez ta dage wajen ganin an amince da dokar sakamakon shan matsi daga Amurka. Ministan harkokin wajen Sifaniya Jose Manuel Albares ya ce sanya takunkumi ba shine ainihin burin da ake son cimma ba, kuma ya kamata Tarayyar Turai ta nuna wa Venezuela cewa tana yin abin da ya akwai wasu fursunonin da ba za a yi wa afuwa ba ƙarƙashin dokar, ciki har da waɗanda aka kama da tunzura yin tawaye. Wasu motoci da ake kyautata zaton na 'yan sanda ne na ta shiga da fita cikin tsohon gidan Andrew Mountbatten Windsor da ke birnin Windsor a yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan kanin Sarki Charles ɗin. 'Yan sanda na bincike ne kan zargin da ake yi na cewa a yayin da yake riƙe da muƙamin wakilin Birtaniya na musamman kan kasuwanci, tsohon yariman ya baiwa Ba'amurken nan da aka kama da laifin yin lalata da ƙananan yara, marigayi Jeffrey Epstein, wasu bayanai. Tun a baya dai ya sha musanta aikata wani laifi, sai dai wasu 'yan siyasa a Birtaniya na kiran gudanar da bincike mai zaman kansa kan ayyukan Mr. Mountbatten. To labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Masu ɗan jarida na kafar yaɗa labaran Jamus DW bisa zargin sa da yaɗa labaran ƙarya da kuma zagin shugaban ƙasa. Nan gaba a yau ne Alkan Uludag zai gwada labaran ta DW ta bayyana zarge-zargen a matsayin marasa tushe da ake yi da nufin razana su. A gefe guda kuma, ƙungiyar lauyoyin Turkiyya ta ce hukumomi a ƙasar sun kama wasu 'yan fafutuka shida daga Turai da ke neman ganewa idanunsu halin da fursunonin siyasa suke ciki a ƙasar. Wata kotun soji a Kamaru ta yankewa wasu sojoji uku da wani ɗan bindiga hukuncin zaman gidan yari saboda samun su da hannu a kisan fararen hula aƙalla 21. An kama mutanen ne da laifin cinna wuta da lalata kayayyaki da kuma kisa a wani kisan kiyashi da aka yi a shekarar 2020 a ƙauyen Ngarbuh da ke yankin da ke amfani da harshen Turanci a arewa maso yammacin Kamaru. Tun da farko hukumomi sun musanta hannu a ciki, amma daga bisani suka amince da ɗaukar hukunci sakamakon shan matsi da ƙasashen duniya. Tun shekarar 2017 ake gwabza faɗa a yankuna biyu da ke amfani da harshen Turanci a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To an kama mutum huɗu a jihar Jharkhand ta gabashin Indiya bisa zargin kona wata mata da jaririnta dan wata 10 har ta mutu.
Akan ikirarin tana aikata maita a farkon wannan wata. Mijin matar, wadda shi ma aka far masa, ya ji munanan raunukan kuna kuma yana kwance a asibiti. 'Yan sanda sun ce suna neman wasu ƙarin mutane waɗanda mai yiwuwa suke da hannu a cikin al'amarin. Ga rahoton da Muktar Adamu Bawa ya haɗa mana.
Kisan gillar da aka yi wa Jyoti Sunku da jaririnta ranar Talata ya faru ne 'yan watanni bayan mummunan kisan da aka yi wa danginta su biyar a jihar Bihar mai maƙwabtaka, kuma an yi zargin ƙona su aka yi da ransu bisa raɗe-raɗin maita. Ana ba da rahoton irin waɗannan kashe-kashe sau da yawa a yankunan da ƙabilu marasa galihu ke zaune, inda camfi ya yi kaka gida kuma babu tsarin kula da lafiyar al'umma, abin da kan sa mutane su dogara akan 'yan damfara wajen neman magani. Kashe-kashen gilla a Jharkhand sun faru ne a unguwar Kutsai, matsugunin wata ƙabila mai gidajen ƙasa kimanin 50. Al'amuran da suka faru a baya-bayan nan ciki har da jita-jitan mutuwar shanu haka kwatsam da 16.
Rahoton da Muntari Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, hukumomi a jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun kai munanan wato mummunan hari a wasu ƙauyuka da ke garin Gando da ke ƙaramar hukumar Anka. Maharan da suka je akan babura sun kashe gwamman mutane tare da yin awon gaba da waɗanda har yanzu ba a san adadinsu ba. Wannan na zuwa ne kwana ɗaya da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da motocin yaƙi masu silke a ƙoƙarin magance hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa sassan wato jihar. Ga rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Da misalin ƙarfe 5 na yammacin jiya Alhamis ne 'yan bindigar akan babura sama da 100 suka kai mummunan harin a ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar Anka. Sama da mutum 40 ne kuma barayin suka hallaka. Honorable Hamisu A. Faru Nasarawar Burkullu, dan majalisa mai wakiltar Bukuyum ta Kudu, ya shaida min yadda lamarin ya faru.
Wato abin da ke faruwa jiya Alhamis kenan. Ƙarfe 5:30 na samu kira daga cikin mutane na suka kira na cewa ga 'yan ta'adda nan mashin sama da 100 da wani abu suna lissafa su bayan na yamma. Ga sunan sun fito daga dajin Bukkuyum ta Kudu, ana ce garin Gando, sun kawo bakin kwalta.
Ba?
Na kira mahukunta masu kula da wannan zone din namu na Operation Fansan Yamma, Air Force kenan. Har barayin nan suka isa bakin gulbin Barayi Zaki, suka tsallake suka shiga wani ƙauye da ake ce ma Tungar Duci. To wannan Tungar Duci a nan suka yi sansani mashin 118.
Honorable Hamisun ya kara da cewa ya tuntuɓi rundunar sojin sama ta Operation Fansan Yamma domin kawo musu ɗauki, to amma kuma babu wani tasiri da hakan ya yi.
Masu jirgi suka kira ni suka ce mini in bincika in jiya kar su je su saki bom ya kashe mutanen gari. Na bincika aka ce mutanen garin nan sun fita sun gudu. Duk wanda kuma gani san babu da ɓarawo ne. Har na tashi na je gida na yi buɗe baki muna communicating da jirgin nan har jirgi ya isa wurin. Ɓarawo 100 da wani abu ga sunan ƙasa sun ɗauko mata sun kawo gurin Baraya Zaki. Don haka in za ku saki bom ku sakan ma waɗanda suke tafi da mashina, su ba su tare da kowa. Har ƙarfe 3:30 dare bai yi bacci ba. Kuma mutanen ƙauye suka ce mini wallahi jirgin ga yanan har yanzu tsakiyar dare bai tafiya ta ba, amma kamar ɓarayin yake wa rakiya suka dawo su. Yau da safe muka samu alƙalin an samu gawa 20.
Gawar da aka samu guda 20 ta su barayin ne ko kuwa ta waɗanda aka sace 'yan gari?
Ta mutanen gari ne. Bayan awa ɗaya kuma aka sake kira aka ce yanzu an ga wasu gawaki cikin daji, an samu gawa 41. Je ana azumi musulmi a kashe mutum 41. Wanga bala'i ya yi mu da Hajiya Baradiya. Wallahi ko a yi abin da ya kamata a yi, wallahi tallahi ko mu kirawo talakawan nan mu fito sai da a kashe mu. Wanga bala'i yana za ka shiya.
Shi ma ɗan majalisa mai wakiltar Anka da kewaye, Honorable Lirwana Marafa Anka na Gambo, ya ce a kwanakin nan har-haren da 'yan bindiga ke kaiwa ƙauye.
Karamar hukuma ta mazaɓu uku na Waramu, Bara Zaki da Maceri suna cikin halin hau'ula'i. Babu sahiya, babu dare, babu maraice wanda 'yan ta'adda ba su kai musu hari ba. Asali ma daji suke kwana, wasu saman itace, wasu cikin duwatsu, wasu cikin gulabe.
Shin an tuntuɓi jami'an tsaro ko kuma gwamnatin jihar Zamfara domin kawo ɗauki?
Gwamnatin jihar, kamar da ki sani, tana iya ƙoƙarinta musamman wajen ganin cewa ta ba ma'aikata abubuwa waɗanda ya kasance cewa na yaƙi da 'yan ta'adda.
Misali waɗanda kuma aka sace su fa?
To waɗanda aka sace ke ga ba su iya ganewa saboda suna cikin mummunan tashin hankali. Inda aka ce gari an banka mashi wuta, an biyo da halbi, an biyo da yanka, ke ga ba za a iya tantance kimanin mutanen da suka ɗauka ba.
Honorable Ruwanu Marafa Anka na Gambo sun ɗauki duk wato sun ɗauki matakin da ya dace wajen daƙile harin mayaƙan Boko Haram a garin Utano da ke ƙaramar hukumar Ingaski. Wannan da ya biyo bayan wata wasiƙa da ake zargin cewa mayaƙan Boko Haram wato sun aike wa mazauna garin, inda suka yi barazanar kai musu hari muddin ba a biya su naira miliyan 150 ba. Jihar ta Kebbi dai na cikin jihohin da ke fuskantar hare-haren yankin arewa maso yammacin Najeriya. Honorable Adamu Muhammad Birnin Yawuri ɗan majalisa ne da ke wakiltar mazaɓar Ingaski a majalisar dokokin jihar ta Kebbin. Ya kuma mun ƙarin bayani ta waya.
Dama akwai wani shago nan a cikin garin Utono wanda yake da daddare sai aka zo aka manna takarda da a gari ya waye wayannan shagon na 'yan kabu-kabu ne, ko da suka zo da safe sai suka ga wannan takarda. Wannan takardan ya ƙunshi rubutu na 'yan Boko Haram, suka ce suna son a biya diya na miliyan 100 ko kuma za su fatattaki wannan. To da jin haka mutanen garin sai suka faɗa ma duka wakilansu, mu kuma nan da nan mai girma gwamna ya san da labari.
Ta yaya aka tabbatar cewa wannan wasiƙar ta 'yan Boko Haram ce?
To ai kin san duk abin da ya kasance ya zo haka ba za a ɗauke shi da wasa ba. Shi sha'anin tsaro duk yadda ya kasance aka samu information to za a ɗauki mataki da gaggawa. Don idan ka sa wasa kila yana yiwuwa takardan gaskiya ne, kuma in kai delay sai kuma ya maka illa. Saboda haka da ganin haka nan dole mu muka ɗauka muka ba jami'an tsaro, su kuma suka je su samu security information ɗinsu.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan garin na Utono?
Yanzu halin da ake ciki mun ce mutane mu kowa ya kwantar da hankali tunda duka jami'an tsaro suna masaniya da wannan al'amari, sannan kuma suna sa ido akan wannan al'amari din.
To ko akwai mataki da kuma aka ɗauka bayan sanar da jami'an tsaron?
Ai to dole ba matakin da aka ɗauka iyaka ya kasance wasu 'yan uwa da abokan arziki wanda ke da abokai kusa sosai a wajensu, sa'annan su kuma mutanen wurin duk idan sun ga bako wanda yake ba ɗan gari ba to su sanar da jami'an tsaro da sauri sauri.
Ko dama akwai abin nan wani labari haka na mayaƙan Boko Haram a wannan yanki?
Gaskiya babu, babu. Dama wannan yankin gaske gaba ɗaya mun san dai akwai banditry wanda ke zuwa su saci shanu su adopting mutane da sauransu, amma dai babu wani labari na mayaƙan Boko Haram a wannan area din.
Kenan za a iya cewa kamar wannan shine karan farko da ake samun wata barazana haka daga mayaƙan Boko Haram.
Shine karan farko wanda aka samu barazana na mayaƙan Boko Haram a wannan abin don ba a taba samu ba.
Honorable Adamu Muhammad Birnin Yawuri dan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Ingaski a majalisar dokokin jihar Kebbi. Ta yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda rundunar sojin Najeriya ta ce dakaranta sun kama wani mutum da ake zargi da laifin haɗa baki da 'yan bindiga. Ta ce shi ne yake da alhakin kaiwa 'yan bindiga wato jirage marasa matuƙa, waɗanda daga bisani wato 'yan bindigar ke amfani da su wajen kaiwa sojojinta hare-hare. Ga Isyaku Muhammad da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce sojojin, waɗanda ke aiki bisa wasu bayanan sirrin da aka kyankyasa musu, sun ƙwace jirage marasa matuƙa guda biyu da sassan jiragen da dama da kuma na'urar adana wutar lantarki wato power bank guda 20 daga hannun mutumin. Rundunar ta ce sun kuma kashe wani kwamandan 'yan ta'adda a yayin wani harin kwanton ɓauna da suka kai a kusa da kogin Visik na ƙaramar hukumar Hong a cikin jihar ta Adamawa, inda suka ɗauko bindigar sakirar AK-47 da kuma jigidar harsasai. Sanarwar ta kuma ce sojojin sun kama wani matashi mai shekaru 28 da ake zargi da samar da wasu harsasan da kayan sojoji da kuma kayan abinci iri-iri, inda ta ƙara da cewa a halin yanzu waɗannan ayyukan da sojoji ke ci gaba da yi wani ɓangare na ƙoƙarin daƙile hanyoyin samar da kayan aiki ga Boko Haram da maido da tsaro da kuma kare al'ummomin yankin arewa maso gabas.
Rahoton da Isyaku Muhammad ya haɗa mana kenan. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da minti 17 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.